Sai ya karanta ta dan a ishe masa wasu muhimman abubuwa da suka taso mishi a rayuwa. Eh, kai ka san me ya taso maka, ka san me abin da yake da muhimmanci kake so ka ga bayansa. To ya ce in yi wannan aiki za a ishe masa gaba ɗayanta, gaba ɗaya wannan. Wannan 'yan uwa sirri ne na Suratul Dukhan, amma fa a zama ɗaya ake yin shi. Eh, zama ɗaya ake yi, ba wahala ba ne ɗan uwa. Sai ka ji an ce sirri a ce wai zama ɗaya ake yi. Eh, aya 59 ce, saboda haka ba wani wahala ba ne ba. Sirri ne wanda yake wato Suratul Dukhan, hamimul kitabil mubin kenan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Dan haka sirri ne wanda yake mai ƙarfi, wanda wato ake yin sa da niyyar cimma buri, da niyyar biyan buƙata. Eh, da niyyar biyan buƙata. To in Allah yadda wannan aiki yankan wuƙa ne. Eh, abubuwan duk da ya taso maka kake so ka cin musu, to in Allah yadda ka buga wannan sirri, wannan abubuwa za ka cin musu gaba ɗaya. Sannan abu biyu zan bayar nata. Eh, abu biyu zan bayar. Na biyun da zan ba da shine wato waɗanda suke neman kwarjini. Ka san akwai harkar da kake yi tana buƙatan ka zama kana kwarjini, kana wa mutane kwarjini, kar suna dinga raina ka, sai ka ga ana ƙin yin harkar da kai. Sau an raina ka, an ga kai wannan ma ya kai a yi wannan harkar da shi. Akwai harkoki da suke buƙatan haiba, kwarjini, da in ka shiga cikin manyan mutane kai ma kana dinga musu kwarjini. To zan ba da wannan na biyu nata kenan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wannan sirri kamar yadda ake riwaya an ce na sayyidina al-Imam Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jikan sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce wanda duk ya karanta wannan sura, ita Suratul Dukhan kenan, so bakwai. Eh, wanda ya karanta ta so bakwai, kamar yadda na faɗa zama ɗaya, sai ya karanta ta dan a ishe masa wasu muhimman abubuwa da suka taso mishi a rayuwa. Eh, kai ka san me ya taso maka, ka san me abin da yake da muhimmanci kake so ka ga bayansa. To ya ce in yi wannan aiki za a ishe masa gaba ɗayanta, gaba ɗaya wannan abubuwan da suka dame shi za a ishe masa su. Eh, saboda haka haka ake yin aikin. Kuma wani zai ce da yaushe ake yi? Za ka iya yi da safe, za ka iya yi da rana, za ka iya yi da yamma, za ka iya yi da daddare, kowane lokaci. Ka tabbatar dai kana da alwala, kuma ka yi nafila, miftahul amal, istighfari, salati, hailala gwargwadon iko, sannan sai ka yi aikin. To wannan in ka yi, in Allah da kamar yadda sayyidina Ja'far bin Muhammad Sadiq ya faɗa, to za ka ga abin da aka faɗa. Sannan abu na biyu da zan ba da nata shine wanda yake son ya samu kwarjini, ya samu wato a dinga bashi girma a gurin ma'aikatansu, musamman wanda suke zaune a ƙasashen waje, suna buƙatan ba su son raini, ko gurin da ake da irin ƙabilanci na launin fata da shauransu. To ana yin wannan, ana rubuta ta a takarda, ita wannan Suratul Dukhan. In ka rubuta ta a takarda, to sai ta zama tana tare da kai. In dai ba ban ɗaki za ka shiga ba, in za ka shiga ban ɗaki sai ka ajiye ta, in ba haka ba kana tafi tana tare da kai. To duk inda ka shiga ba raini insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.